Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media a ranar farko a watan Ramadan. Nasihar Al'afaf a gare ki a wannan rana ita ce, ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari ki samu mabuɗi na alkhairi a cikin wannan watanni ko wannan wata mai albarka ta hanyar buɗe sa da daidaita alaƙar ki tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Ki muwa kanki hisabi na ayyuka da kike waɗanda suke na ba daidai ba, to ki yi ƙoƙari ki bara'a da su domin daidaita alaƙar ki tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kike kuma na daidai, ki yi ƙoƙari ki ƙarfafi kanki, ki ci gaba da aikata su, ki kuma nemi yafiyar Allah Maɗaukakin Sarki akan abubuwa da suka gabata a gare ki. Yawaita tuba da istighfari da Allah Maɗaukakin Sarki. Magabata na ƙwarai na wannan al'umma sun kasance suna cewa mafi alkhairin abin da mutum zai taryi lokaci na da'a da shi shine ya kasance yana yawaita istighfari da tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah ya sanya albarka ya kuma datar da shi akan abin da yake na daidai a cikin waɗannan lokuta na musamman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.